Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A yayin da abubuwa suka ta'azzara, abubuwa na tsadar rayuwa da matsin rayuwa da rashin zaman lafiya da ake fama da shi a wasu daga cikin sassan arewacin Najeriya yake ci gaba da ta'azzara, wanda yake ci gaba da ta'azzara, wanda ya kai ga matasa a Najeriya sun ƙudiri aniyar cewa lallai sai sun fito zanga-zanga sun nuna rashin jin daɗinsu a game da abubuwan da yake faruwa a Najeriya, ko gwamnatin Najeriya za ta gyara, tunda duk kiraye-kirayen da ake yi wa gwamnatin Najeriya akan waɗannan matsaloli da ake fama da shi a Najeriya, amma gwamnati ta yi biris ba ko ta yi halin ko in kula game da yanayin da al'ummar Najeriya ke ciki, wanda abu bai ma tsaya iya yacca yake ba, ƙara kullum abubuwa ƙara ta'azzara suke, tsadar rayuwa tana ƙara tsamari, wanda wannan ne ya sa lallai matasa suka ƙudiri aniyar yin wannan zanga-zanga. Inda malaman addini daban-daban, wasu daga cikin malaman addini suka fito suka bayyana ra'ayinsu da cewa lallai fa wannan zanga-zanga kada a yi shi, zanga-zanga haramun ce, bai kamata a ce za a yi zanga-zanga a Najeriya ba. Inda tura ta kai bango, matasa da dama suka yi biris da maganar malaman addinin Musulunci, suka fito suka nuna cewa su fa wannan zanga-zangan malamai ma fa su ma yi haƙuri, ba fashi, babu wani malami da zai tsaya zai fito ya musu magana akan cewa su janye zanga-zangan nan. Lallai lallai sai sun yi zanga-zanga, saboda suna zargin wasu daga cikin malaman ma da cewa su kansu ba su damu da maganganun, ba su damu da abubuwan da yake damun mutane ba, tunda malamai sun kasa fitowa su je su yi wa shugaban ƙasa bayani akan halin da ake ciki. An bar mutane kara zube, mutane sai shan wahala suke, sai kwana suke da yunwa, wanda da wani tudu wani gangare. Wasu daga cikin matasa ma suka fusata, suka fito suka gaya wa'annan malamai magana da cewa lallai duk malamin ma da ya ƙara fitowa ya ce wai mutane, wai matasa kada su fito zanga-zanga, malamin nan in akan mambari yake wannan bayanin, a jawo shi ko a ture shi daga kan wannan mambari, saboda ba talakawa ne a gabansa ba. Da talakawa ne a gaban malamin, ba zai taɓa cewa kada a yi zanga-zanga ba, duba da halin matsin rayuwa da halin tausayi da ake fama da shi a cikin Najeriya. Wanda wannan ta sa ta yi wa wannan ba magana ta wa'annan matasa ba ta yi wa malaman addinin Musulunci daɗi ba, inda malamai suka fito suka dinga mayar da martani, zazzafan martani, tare da suka ga wa'annan matasa da suka yi wa'annan maganganu. Zuwa yanzu shahararren malamin addinin Musuluncin nan kuma babban limamin ƙasa, wato a Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari, ya fito ya yi martani ga wa'annan malamai, ko in ce ya aika zazzafan saƙo na ilimi ga wa'annan malamai a gaba da wannan a game da sukar wa'annan matasa da suka dinga yi wa'anda suka yi wa'annan furci. Inda wannan saƙon da a Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari ya aika shi a rubuce a shafinsa, inda ya sake shi. Za ku ga ga fasta na, ga rubutun Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari na saƙon da ya aika zuwa ga malamai mun saka kamar yacce kuke gani a haka. Bara mu karanta da ya aji irin bayanan da Prof ya yi a kan saƙon nan da ya aika. Abin da Profesa Ibrahim Ahmad Maqari ya faɗa a kan wannan rubutu da ya yi saki a fejinsa na saƙo shine: lallai raini ga malaman addini raini ne ga abin da suka wakilta, amma kuma masu wa'azi da suka fusata saboda an ce a turo su daga mimbari a wannan hali da ƙasa ke ciki na ɗimbin matsaloli, za su ɗauki lokaci mai tsawo kafin su gamsar da masu hankali cewa damuwar al'umma ce a gabansu ba damuwar kansu ba. Wannan shine saƙon da Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari ya saki ga malaman da suka yi suka mayar da zazzafan martani ga wa'annan.
Ga wa'annan matasa da suka yi wannan maganganu, haƙiƙa malamai sun fusata ƙwarai, don malamai daban-daban sun fito sun yi maganganu, sun mai da zazzafan martani game da wa'annan matasa da suka yi wannan bayani, inda a cikin martanin da malamai suka yi, wasu daga cikin malaman suna cewa mara kunya ne zai fito ya ce wai zai jawo malami daga kan mambari don malami ya fito ya ce kada a yi zanga-zanga, shi ya faɗi abin da ya fahimta game da matsalar da zanga-zanga za ta jawo. Wasu kuma malaman suna cewa duk matashi, duk mutumin da ya babu wani matashi da ya isa ya zo masallacinsu ya ce wai zai jawo malami daga mimbari, don wallahi duk matashin, duk wanda ya sake ya zo masallacinsu ya ce wai zai jawo malami daga mimbari, to wallahi sai dai uwarsa ta haifi wani, don shi kansa ya san cewa ya ɗebo kansa dala ba gammo. Wani malamin ma cewa yake lallai kan ashe za a yi kashe-kashe, mutane da yawa za su mutu ga waɗanda suka ce za su zo su jawo shi daga kan mambari, domin shi sandar kwangirinsa, sandar da yake dogarawa, yake zama, yake tsayuwa a kan mambari, yake wa jama'an mutane bayani ko yake huɗuba da ita, wannan sandar tasa ta mu'ujiza ce. Shi kaɗai ne ya san irin mu'ujizar da Allah ya wa wannan sanda, don duk wanda ya ɗaga wannan sandar ya buga, to sai dai to ya tafi lahira. Ashe kenan lallai za a kashe mutane da yawa kenan. Haka malamin ya ce, da sauran dai bayanai da wa'annan malamai suka dinga yi daban-daban daban-daban na rashin nuna jin daɗin su da bayyana cewa wa'anda matasan da suka yi wa'annan maganganu ba masu da tarbiyya, rashin tarbiyya ce za ta sa wa'annan matasa su fito suna faɗa wa malamai irin wa'annan maganganu da sauransu. Insha Allahu yanzu za mu haɗa ku da ɗaya daga cikin malamin da ya ce sandarsa da yake dogara wannan tana da mu'ujiza, lallai duk wanda ya buga ita zai baƙunci lahira. A ji cikakken bayanan da ya yi daga cikin bayanan da malamai suka yi daban-daban.
Na ji ma wani yana cewa duk malamin da ya ce kar a zanga-zanga, idan ya zo yana muku huɗuba ranar Juma'a, ku fisgo shi. Ka uba. Na rantse da Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, da bayan sallar Juma'a za a yi sallar gawawwaki. Alquran, kaga sandan nan kana ganin ta kamar ordinary sanda ce? Billahi allazi da ka ga mu'jizar sandan nan yau. Kati malam, su azzalimai su bugo mu, ku da muke tare da ku ana ƙoƙarin ƙwato muku 'yanci, kuma ku zo kuna mutane iskanci, malaman za ku zaga? Malam Zubairu, da kai za ka sallaci gawa biyar, Malam Hashim guda biyar, Malam Balarabe guda biyar. Shi yasa ko ga marukon da ne wa sandar a yau daban yake.
To alhamdulillah ‘yan uwa, bayanin malamin nan da ya fito ya bayyana wa duniya cewa lallai sandarsa tana da mu'ujiza, idan kamar yacce aka ji maganganun da ya yi akan wannan sanda tasa kenan a yayin da ya fusata ya mayar da zazzafan martani zuwa ga matasa da suka fito suke magana cewa za su ture malami daga kan mambari matuƙar ya fito ya bayyana cewa lallai kada a yi zanga-zanga. Kuma sannan ‘yan uwa, an ji dai irin saƙon da Professor Ibrahim Ahmad Maqari ya aika zuwa ga malaman addinin Musulunci, musamman wanda suke magana cewa suke mayar da martani game da akan matasan da suka yi wannan furci. To fatan mu a nan, Allah ya kyauta, Allah ya kawo wa Najeriya mafita. Allah Ubangiji, halin da ake fama da shi na tsadar rayuwa da matsin rayuwa da rashin zaman lafiya da ake fama da shi a sassa daban-daban na arewacin, na wasu daga cikin sassa daban-daban na arewacin Najeriya, na sace, na garkuwa da mutane da su Da abubuwa dai da duk suke faruwa. Ya Rabbil alamina, Allah ka yaye mana, ka kawo mana ɗauki, ka wadata mu, ka ba mu wadatar zuci, kuma ka ba mu yalwar lafiya da kwanciyar hankali da wadata da sauƙin rayuwa a Najeriya da ƙasashen musulmi gaba ɗaya, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.